Labaran ƙasa da na ƙetare.
To a labaran ji cewar mutane 25 ne suka mutu yayin da 53 suka jikata sakamakon wani ƙazamin haɗarin mota da ya faru a kan hanyar Kano zuwa Zaria da asubahin wannan rana. Sojin saman ƙasar nan ta yi ƙarin haske kan haɗarin da wani jirgin sama maras matuƙi a can jihar Kaduna. Gwamnatin tarayya ta karɓe kwangilar aikin hanyar Obajana zuwa Benin daga hannun wasu kamfanoni guda uku. Za a ji ƙarin dalili. Sannan a ƙetare, Isra'ila ta saki wasu fursunonin Falastinawa guda 50. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan yammaci da fatan ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya yau Litinin 25 ga watan Zulhijja shekara 1445 bayan hijira tafiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, da yake nan ga watan Yuli na shekara 2024 miladiya. Sunana Abdulmumin Abubakar Tsanyawa da zan kasance tare da ku. Za ma ku iya kasancewa da mu kai tsaye a shafinmu na Facebook Arewa Radio 93.1 domin yin tsokaci kan labaran a yanzu yanzu. Wani ƙazamin haɗarin mota da ya faru a kan gadar sama ta ɗan goro da ke kan titin Kano zuwa Zaria ya yi sanadin mutuwar mutane 25 tare da jikatar mutane 53. Kwamandan hukumar kare afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano ya tabbatar da faruwar haɗarin da ƙarfe 3:30 na subahin wannan rana. Haɗarin da ya ritsa da wata tirela Iveco wadda ta ƙwace madareban ta sakamakon gudun wuce sa'a. Motar da yana ɗauke ne da mutane har 90 tare da dabbobi masu yawan gaske. Kwamandan hukumar Ibrahim Abdullahi ya ce mutane 12 ne aka kuɓutar ba tare da sun gani ciwuka ba. Ya ce jami'an su da 'yan sanda da sauran hukumin ba da agajin gaggawa sun yi saurin zuwa wajen domin kai ɗaukin gaggawa a lokacin da abin ya faru. To nan kuma hukumar kula da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Ogun ta tabbatar da mutuwar wasu mutane biyu tare da raunata wasu guda huɗu sakamakon wata taho mu gama da aka tsakanin wasu motoci a kan babbar hanyar Shagamu zuwa Ijebu-Ode. Mai magana da yan hukumar Babatunde Akinbiyi shine ya bayyana haka cikin wata sanarwa da ya fitar a birnin Abeokuta. Hadarin da ya ratsa da wata mota babba da kuma wata bus kenan kirar Toyota Hiace. An alakanta akuwar hadarin ne da gudun wuce sa'a daga ɓangaren direbar motar bas ɗin. A ɓangaren tsaro kuwa, rundunar sojin saman ƙasar nan ta karyata wasu rahotanni da ke cewar jirginta mai saukar ungulu ya yi hadari a cikin jihar Kaduna na Litinin ɗin nan. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Air Vice Marshal Edward Gabkwet ta fitar a tsakar ranar yau, ta ce wani jirgi ne maras matuƙi ya samu matsala bayan da ya tashi domin yin wani atisaye. A cewar sanarwar, lamarin ya faru ne a ƙauyen Rumji wanda ke tazarar kilomita 15 kenan daga sansanin sojojinta. Gabkwet ya bayyana cewa na kan gwada bincike na ƙwaƙwafi yanzu haka tun bayan da aka samu labarin faruwar lamarin. Ya tabbatar da 'yan Najeriya cewar wannan lamari ba zai kawo koma baya ba kan ayyukan da na sojin sama take gudanarwa. Gwamnatin jihar Borno ta bayyana kaduwarta dangane da tashin jerin wasu mabamai da aka samu a yankin Gwoza na jihar wanda ya sanadiyar mutuwar mutane tare da jikatar wasu da dama. Kwamishinan labarai da harkokin tsaro na jihar Borno Usman Tar shine ya bayyana haka yan wata hira da aka da shi a gidan talabijin na ƙasa a yau. Mutane da dama ne dai suka mutu a jerin hare-haren da aka kai wanda ɗaya daga cikinsa ya faru a yan wani bikin ɗaurin aure a jihar ta Borno da ke yankin arewa maso gabashin Najeriya. A cewar kwamishinan, mai yiwuwa maharan sun yi amfani da kan iyakokin jihar wajen ƙaddamar da wannan farmaki. To hakan na zuwa ne yayin da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya ce yawan mutanen da suka mutu sakamakon harin ƙunar baƙin wake da aka kai garin Gwoza na jihar Borno ranar Asabar ɗin da ta gabata ya ƙaru zuwa 31. Ya ce mutane 42 ne aka kwantar a kan gadon asibiti, amma daga bisani an sallami guda 14 daga cikinsu, yayin da har yanzu 26 ke karɓar magani. Mataimakin shugaban ƙasar wanda ya bayyana haka bayan gudunmuwa ta ƙashin kai ga mutanen da harin ya ritsa da su da ya bayar, ya kuma miƙa saƙon ta'aziyarsa ga iyalan waɗanda suka rasu a wannan farmaki. Bugu da ƙari, ya kuma miƙa saƙon ta'aziyar shugaban ƙasa Bola Tinubu ga al'ummar Gwoza na jihar Borno baki ɗayanta. Taɓarɓarewar rashin tsaro na ƙara ta'azzara a yankin ƙasashen Sahel, wanda hakan ke neman zama barazana a ƙasashen yankin muddin ba tashi an yaƙi wannan matsala ba.
Wannan dai na zuwa ne yayin wani taron kwana ɗaya na masu tsaki kan sha'anin tsaro a yankin, wanda aka shirya domin warware ƙalubale da kuma lalubo hanyoyi da za a magance wannan matsala. Taron, wanda a gidan rediyon Demokuraɗiyya na Afirka ta Yamma ya shirya ga masu tsaki da suka fito daga ƙasashen mambobin ECOWAS da kafofin yaɗa labarai da ƙungiyar farar hula da hukumomin tsaro da dai sauransu, ya yi kira ga hukumomin yankin da su haɗa kai tare da ƙara ƙaimi kenan wajen yaƙi da barazanar ta'addanci a yankin baki ɗaya. Da yake ba da tasa gudunmawar kai da za a magance wannan matsala, tsohon kwamishinan 'yan sanda Emmanuel Ojukwu ya nuna damuwarsa kan halin talauci da yadda yake ƙara taka rawar gani wajen rura wutar rikici da kuma ayyukan ta'addanci a Najeriya. To su kuwa gamayyar dakarun tsaron haɗin gwiwa na ƙasashe sun yi nasarar lalata wani sansani da ke kan tsibiri a cikin Sahara wanda ke kan iyakar ƙasar nan da ƙasar Kamaru, wanda 'yan ta'adda suka yada zango a yankin tafkin Chadi, inda dakaran suka halaka 'yan ta'adda da dama yayin da wasu suka arce zuwa ƙasar Chadi. Rundunar ta ce dakarunta na Operation Lake Sanity 2 su ne suka kai sumaman suka kuma gwabza da 'yan ta'adda. Da yake zantawa da manema labarai a yau, kakakin don Laftanar Kanal Abubakar ya ce yayin sumaman an yi nasarar lalata ababen hawa guda takwas da kuma su abubuwan fashewa, sai jaka harsashi guda biyu da wasu abubuwa na makamai da 'yan ta'addan ke amfani da su. An kai ƙarar da sojin ƙasar nan gaban kotu bisa zarginta da wallafa hoton wani mutum mai suna Lucky Okede daga cikin jerin waɗanda take neman ruwa a jallo, sakamakon zargin su da yawa sojojin nan 17 kisan gilla a garin Okuama na jihar Delta. Mr. Ode, wanda ya kasance tsohon shugaban ƙaramar hukumar Ijaw ta Kudu a jihar Bayelsa, ya shigar da ƙarar ne gaban mai shari'a Binta Nyako ta babbar kotun tarayya da ke Abuja, inda yake neman a biya shi tsabar kuɗi naira miliyan 2,000 sakamakon ɓata masa suna da kuma take masa haƙƙinsa na ɗan adam. An shigar da ƙarar ne ta nan lauyan nan Femi Falana San, inda yake neman kotun ta jingine batun neman sa ruwa a jallo da ake yi, sannan kuwa ta ba da umarnin a biya shi kuɗin sakamakon ɓata masa suna da aka yi. Tare ɓangaren na shari'a, mai shari'a James Omotosho na babbar kotun tarayya da ke zamanta Abuja ya kori ƙarar da jagoran ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu shigar gaban kotun, inda yake zargin gwamnatin tarayya ta ke masa haƙƙinsa na ɗan adam. A cikin ƙunshin ƙarar da Nnamdi Kanu shigar gaban kotun, ya nemi gwamnatin tarayya ta hannun ofishin ministan shari'a na ƙasa da kuma hukumar tsaron farin kaya DSS da su biya shi tsabar kuɗi naira miliyan 1,000 saboda tauye masa 'yancinsa ɗan adam da aka yi. Ya yi kirarin cewar hukumar DSS da shugabanta sun tauye masa haƙƙinsa ta hanyar ƙin bashi dama da sakamako tana lauyinsa kenan su gana da shi duk sadda suke buƙata a wurin da yake tsare yanzu haka. A hukuncin da alkali Omotosho yanke, ya ce Nnamdi Kanu ya kasa ba da wasu ƙwararan hujjoji da za su tabbatar da cewar lauyinsa na fuskantar wani katsalandan daga wajen waɗanda yake ƙara. Kanan kuma shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Farfesa Mahmud Yakubu kenan ya bayyana cewa yanzu haka hukumar ta shirya tsab domin tunkara zaɓukan gwamnan jihohin Edo da Ondo da suke karatowa da kuma su na cike gibi kenan da za a gabatar a sassa daban-daban na Najeriya. Yakubu ya bayyana haka ne a wani taron ba da horo ga sabbin kwamishinan hukumar da aka shirya a birnin Eko. Shugaban ya buƙaci sabbin kwamishinan kansu fuskanci ayyukan su gadan-gadan tare da ɗaura ɗamara na gudanar da ayyukan su sau da ƙafa ba tare da wani shayi ba. Za a gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumin jihar Rivers ranar 5 ga watan Oktoba mai zuwa. Hukumar zaɓe ta jihar mai zaman kanta ce ta sanar da lokacin gudanar da zaɓen. Wannan dai na zuwa ne yayin da jami'an 'yan sanda ke ci gaba da kula da majalisun ƙananan hukumin jihar biyo bayan rikicin siyasar da ya kunno kai. Dambarwakin saukar shugabannin ƙananan hukumomin jihar 23 da kan kujerunsu sakamakon karewar wa'adinsu ta sa gwamnan jihar Sim Fubara ya rantsar da shugabannin riko na ƙananan hukumi kafin a kai ga zaɓar waɗanda za su maye gurbinsu. To Abuja kuwa, ministan Abuja Nyesom Wike ya kalubalanci ministan Abuja Sanata Ireti Kingibe, inda ya ce za ta rasa goyon bayan jama'a zaɓe mai zuwa. Da yake jawabi an kaddamar da wata tashar motar bas ta zamani a Mabushi da ke Abuja, ministan ya ce abin damuwa ne gane da sanatar ke nuna fushinta a fili kan yadda al'umma ke yaba ƙoƙarin gwamnatin Tinubu a makon ta haɗa kai da mahukuntan Abuja domin samar da ci gaban da ake buƙata.
Jami'an hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasa, kwastam kenan kamar yadda ake kiransu, sun gano su kwantoni guda tara waɗanda ke ɗauke da makamai da kuma rasashin bindiga da kuma saramtattun ƙwayoyi da tsaffin tufafi waɗanda kuɗinsu ya kai kimanin naira biliyan 13 da miliyan 900. Babban kwantarolan hukumar Adewale Adeniyi shine ya bayyana haka wata ganawa da manema labarai a tashar ruwa ta Onne wadda ke jihar Rivers. Adeniyi ya ƙara da cewa ɗaya daga cikin kwantenar ta taho ne daga ƙasar Turkiyya kamar yadda lambar da ke jikinta ta nuna. Kazalika babban kwantarolan ya ce masu goda kayan sun yi ƙoƙarin sulalewa daga wurin da ake tantance kayan, amma kuma jami'an hukumar suka yi nasarar damƙe uku daga cikinsu. To bayan jerin gargaɗin da ta shaye masu, yanzu haka gwamnatin tarayya ta soke kwangilar aikin titin Obajana zuwa Benin daga hannun kamfanin Mozakat da ɗan Tata da Sawo da kuma kamfanin gine-gine na RCC sakamakon rashin nuna ƙwazon da ake buƙata wajen gabatar da ayyukan daga ɓangaren su. Bayanin hakan da yana kunshe ne cikin wata 'yar takaitacciyar sanarwa da ma'aikatar ayyuka ta ƙasa ta fitar a wannan rana. Ministan ayyuka David Umahi ya ce soke kwangilar ta zama wajibi sakamakon jan kafar da ake samu wajen gabatar da aikin daga ɓangaren kamfanonin. Da muka dawo nan Kano kuwa, babbar mai shari'a ta jihar Kano Dije Aboki ta ce yanzu haka ana kan ƙoƙarin buɗe kotuna na musamman waɗanda za su riƙa ɗaukar gabarar shari'o'in da suka danganci laifukan cin zarafi da na ɓangaren jinsi a jihar Kano baki ɗaya. Mai shari'a Dije Aboki ta bayyana haka ne yayin buɗe taron majalisar kolin ƙungiyar lauyoyi mata ta ƙasa a nan Kano. Ta ce yanzu haka ana ci gaba da samun ƙaruwar laifukan cin zarafi a nan Kano, a saboda haka akwai buƙatar kafa kotuna na musamman da za su gaggauta yin shari'o'i a kansu domin dawo da ƙwarin gwiwar da al'umma suke da shi kan ɓangaren shari'a. Kwamishinan lafiya na jihar Nasarawa Dr. Gaza Gwamna ya ce babu tabbatacciyar cewa an samu annobar amai da gudawa a can jihar ta Nasarawa. Kwamishinan ya bayyana haka ne yayin wani taron manema labarai da aka shirya karamar hukumar Akwanga. To sai dai ya ce an samu mutane 29 da ake zargin sun harbu da cutar, amma ba a tabbatar ba, a wasu ƙananan hukumomi biyu daga cikin 13 na jihar ta Nasarawa. Ya ce an samu mutane 19 a garin Kokona, yayin da guda ɗaya 10 kenan suka zo daga Nasarawa Eggon, inda aka samu mutuwar mutum ɗaya. Sai dai ya ce yanzu haka ana ci gaba da yin bincike. Labaran ƙasa na ƙetare ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Yanzu haka agogo na cewa ƙarfe 6 da mintuna 13 a garin Kusa da na jihar Katsina. Haka abin yake a unguwar kan Karofi da ke cikin birnin Kanon Dabo. 5 kenan da mintuna 13 agogon GMT da Ghana. Nan gaba kaɗan za mu leƙa ga ƙasashen ƙetare, fara daga nahiyar Afirka da ma sauran sassan duniya, sannan mu ji ga fagen kasuwanci da wasanni har ma da rana mai kamar ta yau. Amma za ku iya kallon mu yanzu haka kai tsaye shafin mu na Facebook kan Arewa Radio 93.1. Tulale marabanku. Da ƙetare kuwa bara mu fara labaran daga nahiyar Afirka, inda shugaban ƙasar Mauritania mai ci a yanzu Muhammad Ould Sheikh Al-Ghazwani ya sake lashe zaɓen shugaban ƙasar kenan da aka yi ba tare da wani katsalandan ba. A cewar hukumar zaɓe ta ƙasar mai zaman kanta, shugaban ƙasar ya samu kaso 56.12 na ƙuri'un da aka kaɗa a zagayen farko na zaɓen shugaban ƙasar. A jiya ne dai abokin hamayyar sa fafutukar yaƙi da bauta Biram Dah Abeid ya ce ba zai amince da sakamakon da hukumar zaɓen za ta fitar ba sakamakon zargin yin maguɗi a cikinsa. Nasarar dai ta baiwa tsohon babban hafsan sojin ƙasar wa'adi na biyu a matsayin shugaban ƙasar mai yawan hamada. Kimanin fursunoni Falasɗinawa 50 ne aka saki da tsakar ranar yau Litinin. Daga cikin waɗanda aka saki har da Muhammad Abu Salmiya, wanda ya kasance shugaba ne a babban asibitin Gaza na Al-Shifa. Sojin Isra'ila ne suka tsare shi a cikin watan Nuwambar bara lokacin da yake tafiya a kudancin Gaza, biyo bayan farmakin da aka kai asibitin. Wani jami'in tsaron ƙasar Isra'ila ya ce an saki fursunonin ne daga gidajen yari daban-daban na ƙasar Isra'ila a wani mataki na rage yawan ɗaurin da ke tsare a gidan yaron Sde Teiman, wanda cikowarsa ke neman wuce ƙa'ida.
Bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen kasuwanci, a wani mataki na magance rashin ayyukan yi da suka yi katoto a Najeriya, gwamnatin jihar Lagos ta ce an kammala wani shirye-shirye na ƙaddamar da wani tsari da zai samar da guraben ayyukan yi ga matasa a jihar. Muƙaddashiyar babbar sakatariya a hukumar ma'aikata ta jihar, uwar gida Fesara Alayan, da ita ce ta bayyana haka a yau yayin zantawarta da manema labarai. Ta ƙara da cewar za a ƙaddamar da shirin wanda gwamnatin jihar Lagos ta yi a ranar 3 ga watan Yuli a Victoria Island da ke Lagos. A cewar ta, taron zai samar da damar maki da kuma guraben ayyukan yi kenan domin rage masu yawan zaman kashe wando a jihar Lagos da ko ina ma a sassan na birnin Eko. To a ɓangaren kuma, sabon rahoton da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar ya nuna cewar yawan kayayyakin da suka danganci zuba jari da suka shigo Najeriya sun ƙaru da kaso 210.16 cikin 100, wanda ya kama na dala miliyan 3,000 da miliyan 376 zangon farko ke na shekarar da muke ciki. Karuwar dai ta haura wadda aka samu a zangon farko na shekarar bara, wanda ya karu da dala miliyan 1,000 da miliyan 132, wanda ya kama kaso 198 cikin 100. Rahoton ya nuna cewar an samu karuwar hada-hadar zuba jari na ƙasashen ƙetare kenan zuwa cikin ƙasar nan fiye da lokutan baya.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a fagen wasanni kuwa, za a ji cewar yanzu haka dai wani ko kuma rahoton ya bayyana cewa wasu rahotanni na nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na shirin ɗaukar ɗan wasan bayan ƙasar Holland Matthijs de Ligt daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich. Dan wasan mai shekara 24 wanda ya taka ƙungiyar ta Munich leda wannan kakar wasanni, da yiwuwar ya ƙara kasancewa ƙarshen tsohon mai horas da shi tun a ƙungiyarsa ta Ajax, Erik ten Hag. A cewar kafar The Telegraph da ake wallafawa a ƙasar ta Holland kenan a yau, ƙungiyar ta Manchester United ta miƙa tayin ta na kwantaragin shekara 5 ga ɗan wasa De Ligt bisa wata yarjejeniya tsakanin ƙungiyar da kuma ɗan wasan ta da hukumar ƙungiyar. Rahotanni suna cewa yarjejeniyar da aka kulla ana sa ran za a cin mata kenan nan ba da jimawa ba. Tunan kuma ya zama wajibi ga 'yan wasa da su riƙa kai korafi kan duk wani cin zarafi da ya shafi zagi ko kalamai na nuna wariyar launin fata ba tare da wani shakku ba. Wannan dai na zuwa ne ta hannun shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk, gabanin fara gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta bazara da za a yi ta bana kenan a birnin Paris na Faransa. Mr. Turk ya ce wasannin waɗanda za a fara na 26 ga watan Yuli za su mayar da hankali ne kacokan wajen yakar wannan ɗabi'a ta da ƙarfafa gwiwa ga 'yan wasa da ake takewa haƙƙi. Ya bayyana haka ne a wani jawabi da ya Majalisar Kare Haƙƙin Bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ga shugaban kwamitin gasar ta Olympics Thomas Bach.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Yadda Allah, safiyar gobe ana sa ran samun yanayi ne na gajimare a birnin Kanon Dabo da kuma Dutse Jigawa har ma da Kaduna akan ma'aunin Celsius na 39. A kudancin Najeriya kuwa, birnin Eko zai kasance ne cikin ruwan sama bisa ma'aunin Celsius na 32. Haka abun yake a Delta, inda za a samu yayyafi bisa ma'aunin Celsius kenan na 35. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo zai kasance ne cikin washewar sararin samaniya bisa ma'aunin Celsius kenan na 36. A Yamai kuwa ta Nijar zai kasance cikin yanayi ne na hasken rana bisa ma'aunin Celsius na 38.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana irin ta yau, 1 ga watan Yuli amma na shekara 2009, marigayi shugaban ƙasa Umaru Musa 'Yar'adua ya miƙa tayin afuwa kenan ga jagoran 'yan tawaye Henry Okah, wanda ake tsare da shi bisa zargin cin amanar ƙasa sama da watanni 18. Haka zalika, irin wannan rana ta 1 ga watan Yuli na shekara 2014 an kai farin bam kenan a kasuwar Maidugurin da mutane 56 suka riga mu gidan gaskiya.
Ƙarfe 6:20 yanzu haka unguwar Rijiyar Lemo da kuma Rijiyar Zaki a cikin birnin Kanon Dabo. Da haka ne labaran suka zo ƙarshe, sai dai kafin ne sallama ga tashin muhimman kanunsu. Tun da farko an ji cewar mutane 25 ne suka riga mu gidan gaskiya, yanda 53 suka jikkata sakamakon ƙazamin haɗarin mota da ya faru akan hanyar Kano zuwa Zaria da asubahin wannan rana. Rundunar sojin saman ƙasar nan ta yi ƙarin haske kan haɗarin wani jirgin sama maras matuƙi kenan da ya faru a jihar Kaduna. Daidai lokacin da gwamnatin tarayya ta karɓe kwangila aikin hanyar Ovaja na zuwa Benin daga hannun wasu kamfanoni guda uku. Sannan a ƙetare, Isra'ila ta saki fursunonin Falasɗinawa har guda 50 da tsakar ranar yau Litinin. Karin maganar ma yau na cewa linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Linzami ya fi ƙarfin bakin kaza, karin maganar kenan a wannan rana ta Litinin. Masu sauraro, a madadin kowa da kowa na sashen labarai da al'amuran da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM, Sandra Ƙaurace ta jagoranci ta ce su, sai kuma Saminu Zawa Iman Dawari wanda ya dafa wajen ganin labaran nan sun zo gare ku. Bashir Sarki ne ya sarrafa na'ura. Bari ga ko zan iya leƙawa shafinmu na Facebook in karanto saƙonninku idan zan da hali kenan. Akwai saƙon Basiru ɗan gaske ke cewa sunansa Basiru ya Usarkin Aska kan Madobi. Duka labaran sun ji hankalinsa, musamman yadda kuma Isyaku. A to wannan ba labarin mu bane, ka kaucanya. Hassan Baboshi Muhammad Ali ke cewa kai tsaye ke tare da mu, kuma duka labaran sun ji hankalinsa, musamman haɗarin mota kenan da ya faru. Ya ce Allah ya kiyaye gaba, da fatan za a tashi lafiya. Sako daga Hassan Boboshi gidan Bosa, da fatan na faɗa daidai. Anas A Mato.